Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 78. Kamar an ce ta juyo, ta ido huɗu da Legend da ya saurin shigowa falon, alamar ya ji motsin an shigo. Tun bai fara haushi ba ta zaro ido tana ƙoƙarin buɗe ƙofar da sauri za ta fita, amma tsabar ruɗewa ya sa ta kasa. Da gudu karen ya nufo ta yana haushi, ta fasa ihu ta yi wurgi da takalman kafafuwanta, har da mukullin hannunta da waya. Ta tattare hijab ɗinta tun bai ƙaraso kusa da ita ba, ta nufi upstairs da gudu. Yana ganin haka ya bi ta. Bata san sanda ta isa apartment ɗin AJ ba, kawai ganin ta yi a cikin falonsa. Ta nufi bedroom ɗinsa a guje ta buɗe ƙofar, jikinta na rawa. Ya fito wanka kenan ko gama goge jiki bai yi ba. Ya ɗau rigar pajamas ɗinsa da ke ajiye a gefen gado. Zai saka akan shirt ɗin jikinsa ya fita, saboda haushin da ya ji Legend ke yi. Kawai ta afko cikin ɗakin ta tafi da gudu ta kankame sa ta baya, jikinta na rawa tana cewa, "Na shiga uku, wallahi cizo na zai yi, dan Allah ka taimake ni ka kore sa." AJ bai gama dawowa daidai daga rikon da ta yi masa ba bayan ya saki pajamas ɗin hannunsa. Yana ƙoƙarin daidaita tsayuwarsa a kusa da gadon da suke tsaye, sai ga Legend har cikin ɗakin yana haushi. Ai kuwa karen na gani yadda ta riƙe AJ ta baya, yayi tunanin attacking ɗinsa ta shigo yi. Ya doka wani uban tsalle ne ba inda suke tsaye, ya cafko dogon hijabinta. Ihu ta dinga kurmawa tana ƙara makalewa AJ, lokaci ɗaya ta tuɓe hijabin jikinta ta cillar. AJ da duk ta rikita shi, ya saurin juyo da ita suna facing ɗin juna, ya rufe bakinta da hannunsa, saboda ihun ta zai iya tashin makota, gashi dare ne. Ai ta ƙara kankame sa, ganin shi kaɗai ne hanyar tsirin da ya rage mata daga karen da yake mata haushi. Zamewa ya kawai suka faɗa saman gadon. Lokaci ɗaya fara ƙoƙarin ɓamɓare ta daga jikinsa, yana komawa baya, ta yadda ba zai ƙetare iyaka ba. Ita ko sai ƙara ƙanƙame sa take yi. Kasa kore Legend da ke ci gaba da haushi yayi, dan ji yake kamar an zare masa lakar jikinsa. Ya kasa komai, amma yana ganin shi ma karen hawa saman gadon yake ƙoƙarin yi, still yana ƙoƙarin ya kai mata cizo. Kawai ƙarfin hannun sa kafa ya haure sa. Sannan ya jawo duvet ɗinsa da ke saman gadon, ya rufe ta da shi yana rungume da ita a jikinsa. Duk da ya amfani da ɗaya hannunsa wajen saka kariya tsakaninsa da ita da shi. Sit Legend yayi ya fasa hawa gadon, ya fara komawa baya yana kallon su. Ya je masa alamar ya fita da hannunsa. Juyawa karen yayi fice daga ɗakin da gudu yana waigo su. Ko ina yayi tsit, banda numfashinsa da yake bugawa da sauri da sauri, ita ko sai ajiyar zuciya take saukewa, jikinta na rawa. Rufe idon sai jin yadda bugun zuciyarsa yake karuwa. Bayan wasu 'yan sakanni Kalisa ta buɗe ido a hankali. Jin shiru karen bai ƙara haushi ba. Shishsheka kuka ta fara yi. Ya fara raba ta da jikinsa zai tashi, amma ta riƙe sa gam. Cikin kuka ta ce, "A'a, dan Allah." Sai kuma ta leƙo ta cikin duvet ɗin tana zare ido, hawaye caɓa-caɓa a fuskarta. Ganin karen baya ɗakin ta ɗaga kai ta kalli AJ, hawaye na sauka akan fuskarta. Sai sanan ta ga cewa ashe a makalkale take a jikinsa da tsawon wannan lokacin. Komawa gefe ta da sauri ta jawo duvet ɗin ta rufe hakkanta da shi, ta takure waje ɗaya. Hassan nan zuciyarta bai daina bugawa da sauri da sauri ba. AJ ya kasa miƙewa daga kan gadon, can ya juya ya ɗan kalle ta ta gefen ido. Ya ga har yanzu ta rufe kanta da duvet. Komawa ƙarshen gadon yayi, ya yi amfani da switch ɗin wajen ya kashe wutan ɗakin gaba ɗaya. Sai ya sanan ya miƙe ya shiga ban ɗaki. Bai fito daga ban ɗakin ba sai bayan minti 40. Cikin duhun ya samu ya fita zuwa falo, ya kwanta akan kafet ba tare da ya shimfiɗa wani abu a kai ba. Ya rufe idanuwansa don kansa ya masa nauyi sosai. Karfe 2 AJ ya miƙe zaune daga kwancen da yake, duk da ba bacci yake yi ba. Ya tashi yana tafiya a hankali ya shiga bedroom ɗinsa, zai ɗau lafiyarsa ko sallah ne ya samu yayi. Wutan ɗakin mara haske ya kunna, ya ɗan kalli saman gadon. Ya ganta inda take kwance tun ɗazu. Gashi ta takure waje ɗaya. Kuma Hassanan tana rufe da duvet. Ya gama saka jallabiyarsa, ya ƙarasa saman gadon ya buɗe duvet ɗin jikinta, yana kallanta. Hannu ya kai goshinta, yana jin yadda duvet ɗin ya ɗau hucin zafi. Bai san sanda ya zauna kusa da ita ba, ya ɗago ta ya ce, "Lafiya yake kuwa?" Sosai ji jikinta ya yi zafi. Ta buɗe ido da kyar za ta koma ta kwanta, ya ki sakinta. Yana kallon ta ya ce, "Me yake damin ki?" Bai jira amsar ta bai fara tattara mata tulin gashinta da ya barbazu, dan babu hula a kanta. Ya jawo fulo ya ɗora kanta a kai. Sannan ya cire duvet ɗin jikinta ya mai gefe. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Sanyi nake ji." Ya miƙe ya ɗaura mota ya kashe AC ɗin ɗakin. Ya dawo kusa da ita ya zauna yana kallon ta. Ya ce, "Me yake damin ki?" Ita dai bata ce komai ba, dan duk jikinta ke mata ciwo. Tashi ya tafi ban ɗaki ya jiƙo ƙaramin tawul, ya fito ya dawo kusa da ita ya ɗora mata a goshinta. Don ko pen reliever babu a gidan. Ta matsa daga kusa da shi da sauri bayan ta cire tawul ɗin daga goshinta, sai kuma ta juya masa baya a hankali ta ce, "Ba na so, ni bacci nake ji." Kallon ta ya dinga yi, bayan wasu 'yan sakanni ya miƙe mayar da tawul ɗin banɗaki. Ya fito, jin saukan numfashinta alamar ta koma bacci. Ya kashe wutan ɗakin ya fita ya koma falo. Ya kwanta a saman kujera ya lumshe idanunsa. Da asuba ya je ya sake komawa ɗakin, ya kunna wuta ya koma kusa da ita yana kallonta. Baccin da take hankali kwance, ga dogon gashinta duk ya barbaza akan fulo.
Ya duka ya kai hannu kusa da goshinta, ya ji temperature ɗinta is normal, babu zafin jiki. Binta da kallo ya dinga yi, da red jeans ɗin jikinta ya ɗan wuce gwiwarta. Daidai sanda ta buɗe idonta, a hankali suka haɗa ido. Ta wani ɓata fuska ta miƙe hannunta tana miƙa kamar mage. Ya ɗauke idonsa daga kanta, sai kuma kawai ya fita daga ɗakin. Zaro ido ta yi, ta jawo duvet ta rufe jikinta da shi, ganin kayan bacci ne kawai a jikinta. Bayan fita AJ da minti 10, Kalisa ta ɗaure gashinta ta sauka daga saman gadon, ta shiga ban ɗaki. Kallon set ɗin tsadaddun kayan wankin bakin da ke ban ɗakin ta dinga yi. Duk sai da ta yi amfani da mouthwash ɗin da ta gani a wajen, ta kuskure bakinta. Sannan ta yi wanka da ɗaya daga cikin set ɗin body wash ɗin da ta gani. Bayan ta gama, ta buɗe inda yake aje set ɗin towel ɗinsa, tana ta kallo kamar ta ɗauka, kamar kuma kar ta ɗauka. Can dai ta tura baki ta ɗau ɗaya, ta goge jikinta, sannan ta shanya a ban ɗakin. Ta mayar da kayan baccinta, ta ɗauro alwala, ta fita daga ban ɗakin. Tana ta zaune a gefen gado don babu hijab ɗin da za ta yi sallah. Bayan abin da kare mata da hijabin ta jiya. Ba ta ga hijab ɗin a ɗakin ba. Gaba ɗaya abin da ya faru jiya ya dawo mata lokaci ɗaya. Jikinta ya sanyi, zuciyarta ya dinga bugawa. To me taimaka nan haka da ya tsane ta, baya son ganin ta? Hawaye ta ji ya dawo idanta, ta fara gogewa a hankali. Ganin lokaci na ta wucewa ba ta yi sallah ba, ta ɗau duvet ɗinsa ta lallaɓa da shi, saboda kayan baccin jikinta da suke shara-shara. Ta nufi ƙofa tana leƙa falon kamar munafuka. Zaune ta same su akan kujera, ya jinginar da kansa jikin kujerar. Hannunsa riƙe da glass ɗin soft drink, ya limshe idansa. Ta jingina da ƙofar bedroom ɗinsa a hankali ta ce, "Ina son zan yi sallah. Ka ɗauko mu wani hijab a can ɗakin, please." Sai a sanan ya buɗe idansa jin muryarta, amma bai kalli direction ɗinta ba. Har ya ji ƙamshin body wash ɗinsa, wato wanka ta masa a ban ɗaki? Bayan kusan sakan 30 ya juya ya kalli inda take tsaye. Marere cewa ta yi tana kallon sa. Shi kam ya dinga kallon farin duvet ɗinsa da ta lallaɓa da shi. Yana jan ƙasa. Can ya kalle ta ce, "Ke? Wai me kawo ki gidan nan?" Ta turo baki ta cewa komai. Ya ce glass cup ɗin hannunsa ya miƙe ya ce, "Kuma ciki ki ɗauko duk wani abin da kika san naki ne, ki zo ki koma inda kika fito." Ta haɗire kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni wallahi ba na son apartment ɗin. Ba zan iya zama a can ni kaɗai ba." Ya je mata wani kallo ce, "Dole ko za ki zauna, tunda dama can ki kaɗai yake zama. Fito ki tafi." Kamar za ta fashe da kuka ta juya ta koma ɗakin tana cewa, "Ni wallahi babu inda zan je. Ba na son apartment ɗin kuma. Kawai ni kaɗai a ƙaton gidan nan." Tana faɗin hakan ta tura ƙofar bedroom ɗin ta rufe. Ya je ya shafa kansa yana kallon ƙofar ɗakin, sai kuma ya koma ya zauna ya tallaɓa kuncinsa. Bayan kusan minti 10 sai ga ta sake leƙuwa daga cikin ɗakin, ta marere ce ta ce, "Dan Allah ka ɗauko min wani hijab a ɗaki na. Kaga hankali ya fara wayewa, ban yi sallah ba fa." Ya wani kalle ta ya ce, "Ni zan ɗauko miki hijab saboda baki da hankali ko?" Ta ce, "To ai saboda karen ne." Ya ce, "Kin taɓa ganin kare a sama?" Shiru ce tana kallon sa. Za ta fito ya wani haɗe ya ce, "Idan baki koma kin aje min duvet ba, za ki sha mamaki yanzu." Ta tura baki ta juya ta koma ɗakin. Ta aje masa duvet ɗinsa da ta lulluɓe jikinta da shi saboda kayan baccinta. Ban ɗakinsa ta shiga, tana kallon farin tawul ɗinsa da ta shanya. Can ta ɗauka ta fito. Duk da inda gabanta yake faɗuwa haka ta ɗaura tawul ɗin a ƙirjinta. Tana tafiya kamar mara gaskiya ta fita daga falon. Da mamaki AJ ya bi ta da kallo babu ko kiftawa, ganin yadda ta maida masa ɗakinsa kamar na bital mali. Ita ko ta ƙi yadda ta kalle sa, ta nufi ƙofar fita daga falon da sauri, gaban tana faɗuwa. A haka har ta fice daga falon. Tana isa corridor ta hango Legend a downstairs yana zariya a falo. Duk da bai ganta ba haka ta kwasa a 160 kamar mahaukaciya ta koma part ɗin AJ. Tana shiga falon ta nufe sa da gudu ta zauna a kusa da shi cikin gigicewa ta ce, "Wallahi na gan shi." Sai kuma ta fashe da kuka kamar 'yar yarinya tana kallon sa. Shi dai kallo ɗaya mata ya ɗauke kai, don ba tare da tawul ɗin ta dawo falon ba. Ita kanta bata san ta gantalar da tawul ɗin a wajen gudu ba. Ganin ya ƙi kula ta, ta miƙe ta wuce ɗakinsa, ya bi ta da kallo. Cikin 'yan sakani ya ɗauke idon sa mai da wani ɓangaren daban bayan ganin abin da bai shirya gani ba. Sai da Kalisa ta koma cikin ɗakinsa, ta hango kanta ta madubi. Ta zaro ido cike da mamaki ganin babu tawul a jikinta. Ta tafi gefen gado ta zauna da sauri tana zumburo baki. Bayan kusan mintuna 10 ya buɗe ƙofar ɗakin, ya jefa mata hijab ɗin hannunsa ba tare da ya kalle ta ba, ya juya ya bar wajen. Bayan ta idar da sallah ta gama azkar ɗinta, sannan ta kalli wayar da ke ajiye akan bedside drawer. Miƙewa ta tafi ta ɗau wayar da sauri, ta duba ta ga babu password a jiki, ta koma kan dadduma ta zauna. Ta buɗe wayar ta shiga call log ɗinsa. Kallon yadda ya save number ta ta dinga yi, babu ko ƙiftawa. Can ta wani tura baki ta fara scrolling. Ta ga uban miss call ɗin da ta masa. Kuma ba wai baya picking ɗin sauran call ɗinsa ba ne, nata ne kawai baya ɗauka. Ta haɗe ta shiga WhatsApp ɗinsa. Daga last message da ta tura masa jiya da daddare ne. Rabansa da buɗe data tun jiya da daddare. Ta yi searching contact ɗinta sai gashi ya fito. Ta shiga ciki, babu ko ƙiftawa ta dinga kallon screen ɗin wayar. Ganin blocking ɗinta ya ta WhatsApp ɗin ashe.
Bayan wasu 'yan sakanni ta kunna data ɗinsa, messages ɗinsa duk suka shigo. Wannan ba da daga an yi saving da Pinky, ta buɗe message ɗin da aka turo tun ƙarfe 2n dare, daga an rubuta, "Good morning, aristocrat, hope you slept well. Jiya na yi bacci sanda ka kira. Idan na dawo school zan kira direct call. Have a nice day, bye." Khalisat ta maimaita message ɗin a zuciyarta yayi sau uku. Ta kalli WhatsApp call da yawa namba wajen ƙarfe 8 na daren jiya. Scrolling chat ɗinsa ta dinga yi tana karantawa, har sai da ta kai daidai inda aka turo masa hotunan birthday. Tana duba hoton daga Intisar ce. Ta dinga kallon hoton na wasu mintuna, sai kuma ta ci gaba da scrolling chat ɗin nasu. Buɗe ƙofar ɗakin akai, ta yi saurin cusa waya cikin hijab ɗinta. Ta riƙe kamar ba ita ba tana kallon wani waje daban. Ko kallon ta bai tafi zai ɗau wayarsa inda ya ajiye, amma ya ga babu waya ana. Tana ganin haka ta yi dabara ta cusa waya a ƙirjinta. Da rigar baccin jikinta ta ɗan kama ta daga ƙirji. Yana tsaye na kusan sakan 15 yana kallon wajen da ya san ya ajiye wayarsa. Can ya kalli ɗaya gefen, nan ma bai ga wayar ba. Ita dai Kalisa ta ƙi yadda ta kalle sa, fuskar ta ɗaure. Ya juya ya fita daga ɗakin zai duba falo. Duk da shi dai ya san wayar a bedroom ɗinsa ya batta. Amma ya gama duba falon gaba ɗaya bai ga wayar ba. Har ƙasa sai da ya sauka yana duba wayar. Can da ya ɗauɗau wayar sai dialing ɗin number wayar. Kalisan na jin vibration ɗin waya a ƙirjinta. Dan ma yayi ƙasa sosai, amma bata fito da wayar ba. Bayan minti 10 sai gashi ya dawo ɗakin yana mata wani kallo. Ya ce, "Ba ni wayata kan in saka ki kuka yanzu nan." Ta yi kamar bata san da ita yake ba, don ko kallon inda yake tsaye ta ƙi. Buɗe ƙofar ɗakin yayi sosai yana kallon falon. Ya ɗaga murya ya ce, "Hey legend!" Wani uban tsalle ta doka sai ga ta kusa da shi tana zaro ido a tsorace ta ce, "Dan girman Allah ka yi haƙuri, wallahi zan baka." Ya ɗaure fuska ya ce, "Bani." Sai ga Legend ya shigo falon da gudu, wai har ya ji kiran da ya masa. Kalisa ta kurma ihu ta makale gefen AJ tana rirriƙe sa cikin rawar jiki ta ce, "Dan girman Allah ka ce ya tafi, wallahi zan baka. Ka kore shi dan Allah." AJ ya tura ƙofar ɗakin a hankali ya juya yana kallon ta ya ce, "Tana ina?" Daga hijab ɗin da ta yi da sauri tana zaro ido za ta ciro wayar ya dinga kallon ƙirjin nata. Tana ganin haka ta haɗe rai, ta saki hijab ɗin nata ta juya masa baya, ta ki ciro wayar. Bata ankara ba sai jita ya fara fisge hijab ɗin ta bayanta. Ta riƙe da sauri tana zaro ido ta ki bari ya cire tana cewa, "No, dan Allah ka tsaya zan baka wallahi." Ko kuwa ta fara yi da shi, ta ki yadda ya cire mata hijab ɗin. Ganin da gaske cirewa zai. Legend ya ɗan leƙo ɗakin saboda hayaniyar da yake ji. Kalisan na ganin sa da ƙarfi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." AJ ya ɗaga ta sama da hannu ɗaya je dire ta akan gado. Ta kwanta tana jawo duvet ɗinsa da sauri za ta rufe da shi. Ƙwace duvet ɗin yayi, sannan ya fusge hijab ɗin gaba ɗaya daga jikinta yana kallon ƙirjinta da ta cusa wayarsa. Dama tana ganin Legend a bakin ƙofa, ko yunƙurin hana sa cire hijab ɗin bata sake yi ba. Sai ma jawo sa da take yi cikin tsoro tana sanya ɓoye ta. Tana cewa, "Please send it away, shigowa zai, dan Allah ka kore sa." Sai ta ganin ya faɗo kanta kawai daga jawo sa. Ta kasa kwakwaran motsi, don ji ta kamar duk nauyinsa ya saka mata. Nan ta fara tura sa da kyar tana zaro ido, don ko magana ta kasa. Amma kamar tana tura katon dutse ko gezau. Da wata irin murya da bata san sa da shi ba yana kallon ta directly cikin idanunta ya ce, "Me kika yi da wayata?" Tana numfashi da kyar ta ce, "Wallahi ba komai, ka duba ka gani." Kawai jita ya zura hannunsa ta ƙasar rigar jikinta a hankali. Ta zaro ido cikin gigicewa bata san sanda ta kankame sa ba. Dan sai ta ji kamar an jona mata shokin. Cikin rawar murya ta ce, "Na shiga uku, ba ta nan yake ba wallahi yaya. Ka tsaya zan ciro maka da kaina please." Ashe duk tsawon wannan lokacin ba duka nauyinsa ya sakar mata ba. Dan tana kankame sa gaba ɗaya ya saki jikinsa a kanta. Hakan kuma bai hana su kutsa hannunsa da ke cikin rigarta har zuwa saman kirjinta ba. Ta kasa yin komai, tsaba wani shock da ta ji a kowane gaba na jikinta. Jin hannunsa a tsirarar kirjinta yana matsawa a hankali. Tuni salon numfashinta ya canza. Ta ji lips ɗinta na bin wuyanta yana sauke wani irin ajiyar zuciya. Bakinta na rawa ta haɗe cinyoyinta ta ce, "Please ka ɗaga ni zan yi fitsari. Ga wayarka na ciro maka, wallahi fitsari nake ji." Abubuwa da yawa suka yi mugun tsorata Khalisat a wannan lokacin. Don ko Abdul bata ji masa irin wannan tsoron ba. Cikin rikicewa take ce masa za ta je ta yi fitsari. Duk nan ta baya jin ta ne. Cikin wata murya da bata san sa da shi ba mai kama da raɗa ta ji ya ce, "Ya nan." Khalisat bata fasa roƙon AJ cikin rikicewa ba. Muryar tana rawa tana cewa don Allah ya bata ta tafi ban ɗaki, amma ya ki ɗaga ta. Da kyar take numfashi saboda nauyinsa da ya sakan mata. Amma ko lura da situation ɗin da take ciki bai yi ba. Kawai na ta sambata wuyanta ko ina da ko ina, kuma iya abin da yake mata kenan. Sai hannunsa da yake cirewa a cikin ƙirjinta yana ta wasa da shi a ciki. Kana ganin sa kasan ya riga ya tafi a wannan lokacin. Tuni idanuwansa suka sauya launi, suka dawo kamar na mai jin bacci. Khalisat ta daɗe bata shiga irin shock ɗin da ta shiga ba, dan yayi mugun tsorata ta. Ganin abin da dinga yi kamar a mafarki, dan an ce mata AJ zai yi haka ba za ta taɓa yadda ba. Wannan shine abu na ƙarshe da za ta taɓa iya tsammani daga gare sa. Bai ma yi kamata wanda zai iya yi mata haka ba. Ƙoƙarin sauke hannun rigar baccin da ke jikinta yake yi cikin zafin nama.
Nan ta ji wani sabon ƙarfi ya zo mata, ta fara kokowa da shi, tana iya bakin ƙoƙarinta na ta ture shi daga jikinta. Cikin tashin hankali tana roƙonsa. Amma sai da ya sauke rigar ƙasa, gaba ɗaya ba shi damar ganin ƙirjinta tsirara. Nan ya ƙara burkicewa gaba ɗaya, kamar da matan da jikinta ƙirjin nata yake hari. Bata san sanda ta matse cinyoyinta ba, tana cewa za ta je ban ɗaki, amma bai ma san tana yi ba. Kawai vibration ɗin wayarsa da ke kusa da su ne ya dawo da shi duniyar da ya tafi. Lokaci ɗaya ya faɗa gefenta da sauri yana sauke numfashi. Gaba ɗaya sai ji mamakin kansa ya rufe sa bayan ya dawo hayyacinsa. Cikin 'yan sakanni ya sauka daga ƙasan kafet ɗin ɗakin. Tuni Kalisa ta yi amfani da wannan damar. Ita ma ta koma can ɗaya side ɗin gadon. Ta sauka ƙasa da sauri, ko ina na jikinta na rawa. Tana kare ƙirjinta da hannunta. AJ ya miƙe kamar ana hankaɗa sa. Ya nufi ƙofar fita daga ɗakin kamar zai hantsila. Bai tsaya ɓangaren nasa ba, kawai nufi part ɗin J. Ya buɗe ƙofar ya shige ya wuce bathroom ɗinsa. Kalisan na ganin AJ ya fita, ta mance da wani legend. Ta tashi ita ma ta mai da rigarta, ta fice daga part ɗin cikin firgici, ta kuma ɗakin da take zama da gudunta. Hassan nan jikinta bai daina rawa ba. Gaba ɗaya ya tsorata ta, wannan wani abu ne da ba taɓa tsammanin sa ba, saboda yadda da ta yi masa. Ta shiga ban ɗaki da sauri tana duba cinyarta, kamar period ɗinta ne yake zuba. Bayan kusan mintuna 15 ta fito daga ban ɗakin duk jikinta a sanyaye, ta jingina da bango tana shashsheka kuka. Gaba ɗaya ji ta bata da sauran kuzari, gaba ɗaya jikinta yayi sanyi. Har lokacin kuma ta kasa yadda da abin da ya faru. Dan gani take yi kamar mafarki ne. Bayan wani lokaci ta buɗe press ɗin ɗakin, ta ciro kayanta tana goge hawayen da yake tsaya mata. Cikin 'yan mintuna ta gama shiryawa, har sannan bugun zuciyarta bai dawo daidai ba. Ta nufi ƙofa da sauri ta buɗe ta fita. Tsabayin da take a rikice ta mamance da wani kare a gidan. Burinta kawai ta ganta a wajen gidan. A haka ta sauka downstairs. Cikin sa'a karen ma baya falon. Ta nufi ƙofa ta fita kamar wacce ake kora daga gidan. Ko waigawa ba ta yi ba. Wajen ƙarfe 9 Safiya ta buɗe ƙofar apartment ɗinsu jin ana danna bell. Pajamas ne a jikinta, alamar yanzu ta tashi daga bacci. Da mamaki ta dinga kallon Kalisar daga sama har ƙasa, ta ce, "Ke kuma daga ina haka da sassafen nan?" Kalisar ta yadda sa haɗa ido, kawai ta shiga cikin falon tana ƙoƙarin haɗiye kukan da yake neman kuɓuce mata. Safiya ta bi ta da kallo, don ko jaka babu a hannunta balle waya. Gashi gaba ɗaya ta ganta a firgice. Shan dai ta kulle ƙofar ta bi bayanta, don ɗakin ta ta nufa. Zaune ta same ta akan kujera, ga tsoro bayyana a fuskarta. Safiya ta ce, "Wai me ya faru ne? Ko jikin AJ ɗin ne?" Kamar jira Kalisa take ta fashe da kuka tana girgiza kai ta ce, "Na yi da na sanin karɓar shawarar ki, Safiya. Kin cuce ni wallahi, na yi da na sanin sauraron ki. Dama kin saba faɗin abin da ba shi ba. Kin saba zama ki ƙirƙiro ƙarya ki ko kunya ba kiya ji." Safiya da ke ta kallon ta kamar mai son gano na abu, ta zauna a gefen gado ta ce, "Ikon Allah ni Safiya. Wani abu ne ya faru da ke kira na da maƙaryaciya da sassafen nan ko gama bacci ban yi ba? Ƙarar bell ɗin da kika danna ya tashe ni?" Kalisa ta fashe da matsanancin kukan da ya fi na farko, ta rufe fuskarta da tafin hannunta. Cikin rawar murya ta ce, "Dan me yasa ki ce min kin yi mafarki ba shi da lafiya? Kika sa na shirya da daddare na je gidan, alhalin lafiyar sa kalau. Ani ban san haka halinsa yake ba wallahi. Na yadda da shi da dukkan zuciyarta, ban taɓa tsammanin haka daga gare sa ba. A duk duniya yana cikin mutanen da na fi yadda da su, ina jin nutsuwa idan ina tare da shi. Amma ni ban san haka yake ba, kuma har na ji na tsane sa. Na tsane sa saboda abin da ya min. Ya yaudare, ya ci amana yadda da na yi masa." Safiya ta saki baki tana kallanta. Can ta ɗan yi murmushi ta ce, "To da kika je wani abu ya faru ne a gidan da kike irin wannan maganganun? Yau na ga ƙarfin hali. Amma wani abu ne ya faru na ga dai mijinki ne. Ko dai mantawa yake kuma aurata ne? Me abin tashin hankali in ma nuna miki shi mijinki ne?" Kalisa ta wani kalle ta da sauri, cikin 'yan sakanni ta maza ta gyara zancen ta ce, "Ban gane abin da yake nufi ba. Karen nan ne bai sake bi na ba wani abu ba. Me yake magana akai?" Tana faɗin haka ta miƙe ta tafi ta kwanta a gefen gadon Safiya. Alama ba ta ma son hirar. Safiya dai sai kallonta take yi tana murmushi don bata ga alamar gaskiya take faɗi ba. Can ta ce, "Gaskiya karen nan bai kyauta ba. Gashi ya koro ki da sassafe. A can gidan kika kwana kenan?" Kalisa ta ce mata komai ta haɗe rai. Miƙewa Safiya ta yi ta fita daga ɗakin za ta je kicin. Ita dai ta san ba haka nan Kalisa ta tafi gidansa da sassafen nan ba, kamar wacce aka koro. Ina ma a ce abin da take zargi ne ya faru, kuma a ce har ciki ya shiga. Da sai ta ga ƙaryar iskanci wajen Kalisa. Bayan ta koma ɗakin ta ce, "To ko dai in haɗa miki ruwan ɗumi a ban ɗaki ne? Gaba ɗaya na ga a firgice kike." Miƙewa Kalisa ta zauna tana mata wani kallo ta ce, "Wai me yake nufi ne? Wai kina tunanin ni zan taɓa yarda da shi ne ko ma me zai faru, Safiya? Kina tunanin zan iya karɓar sa a matsayin miji bayan kin san abin da ya faru? Ai ni ba cin amana ba ce, kuma na san halacci. Don haka kar ma ki tunanin ko wani abu ne ya faru. Dan na san ki da banzan tunani. To babu abin da ya faru wallahi. Kuma babu abin da zai taɓa faruwa saboda ba dan juna aka yi mu ba. In ma za ki daina tunanin da ke ranki, ki daina. Banda makaran ya sa na yadda makullin apartment ɗina a falon gidan. Kin zata za ki ganni a gidan nan ne?
Ba sai ma ya sake gani na a gidan zai sake yunƙurin yin wani abu ba. Safiya dai kawai ta yi murmushi dan ta san duk wannan shirman nata ya kusa zuwa ƙarshe yau ko gobe. Ita dariya ma take bata. Wai ba cin amana ba ce ita. To amana wa za ta ci? Da ba dan ta san Khalisat na da ilimin addinin ta daidai gwargwado ba, da babu abin da zai sa ba ta yi tunanin ko dai Islamiyya ne ba ta taɓa zuwa ba da tsawon rayuwarta. Wani lokacin in Khalisat ta yi wata maganar, sai ta yi ta mamaki kamar wacce ake controlling ɗinta da batar, don ko nazarin abin da za ta furta ba ta yi. Kanta tsaye take faɗin duk abin da ya zo bakinta, ko ita ba cin amana ba ce. Safiya ta taɓe baki ta ce, "Samu ki kai, me yasa bakin ki bai wannan kaifin sanda kina tare da Abdul ba? Ina ma za ki san darajar da mijinki ke da shi wajen 'yan mata, da yadda suke rububinsa da burin mallakarsa a matsayin miji. Da baki dinga shirman nan ba saboda Jawad da yake can yana jin daɗin aurensa." Miƙewa Khalisat ta shige ban ɗaki ba tare ta tsaya ta ci gaba da sauraron ta ba. Har bayan la'asar Khalisat na kwance a ɗakin Safiya, gaba ɗayan mood ɗinta a dagule. Sai juye-juye take yi akan gado. Gashi Hassanan jikinta a sanye yake da abin da ya faru da safe. Duk inda ta so kawar da tunaninta daga abin da ya faru, hakan ya ci tara. Dan duk bayan mintuna kaɗan abin da ya faru sai ya faɗo mata a rai. Ta ji kamar yanzu nan yake faruwa. Har yanzu tana jin hannunsa yana motsi a cikin ƙirjinta. Har yanzu tana jin yadda zuciyarsa take bugawa da sauri da sauri a ƙirjinsa. Wani lokaci kuma ta ji kamar bakinsa yana wuyanta. Dan har sai ta kai hannu ta shafa wuyan jifa-jifa. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 79. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.